Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.
Na'am. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An wa da iznillah za mu ɗaura karatu daga inda muka tsaya a cikin suratul jinni, aya ta 16. Na'am. Yanzu za mu ci gaba. Malam, mai Allah ya ce?
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, to yanzu an gama magana akan aljanu. Wannan aljanu a nan ƙarshen bayanin su ya zo. A nan Allah ta'ala ya ce, wa Allah wistaqamu ala ɗariƙati, ai alma'ana anna law istaqama al-jinna aw al-ins aw kilahuma, da dai aljanu da mutane ko wasinsu istaqamu za su tsayu ala ɗariƙati akan hanya ta gaskiya, hanyar daidai, la asqainahum, Allah ya ce wallahi da mun shayar da su ma'an gadaka, ruwa mai yawan zuba. Ai lasaqahum Allahu ma'an kasiran, ai da Allah ya shayar da mu ruwa mai yawa. Da za mu tsaya akan daidai, Allah ya ce wallahi da ya shayar da mu ruwa masu yawan zuba. Allah wadatar da mu.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, linaftinahum fihi, ba dan komai ba saboda miye, ai linaktabirahum wa na'lamu kaifa shukruhum, domin mu jarrabe su, domin a jarabci Allah ya jarabci bayansa a ga wace irin godiya ce za su yi. Allah ce kaifa shukurhum, ta yaya ne godiyarsu za ta kasance a bisa ni'imomin da muka yi musu, in ji Allah. Saboda bayan an ba su ni'imar a ga wacce irin godiya za su yi. To Allah ka ni'imtar da mu kuma ka sa mu gode maka matuƙar godiya. Kaifa shukruhum ala tilka ni'imati, yaya godiyarsu za ta kasance akan wacce ni'imar da aka yi? Wa man yurid an zikra rabbih, duk kuwa wanda ya kau da kai ya juya baya an zikira rabbihi, daga ambatan ubangijinsa ko kuma tuna ubangijinsa da ya ni'imtar da shi, Allah ya ce to yaslukuhu, za a shigar da shi azaban shaƙan, azaba mai wahala. Za a shigar da shi azaba mai wahala, azaba mai hauhawa. Ai famani uridu an zikirin Qur'an, ai abinda ake nufi a nan duk wanda ya kawo da kansa Daga ambatan Alƙur'ani. Duk wanda ya kau da kansa daga men ambatan Alƙur'ani, shi ne karanta shi ko aiki da abin da yake ciki, abin da aka umarni a yi da abin da aka hana. Au an anil muwa'izati, ko kuma akan wa'azi. Wanda yake kau da kansa daga karanta Alƙur'ani ko aiki da abin da aka yi umarni da aka yi hani da Alƙur'anin, to wanda yake kau da kansa, Allah ce da kilhu zai shigar da sa azaban shaƙan ta'aba, azaba, ai azaba mai wahalantarwa wadda ta kai matuƙar wahala. Allah ka yi mana tsaye ta, Allah ka bar mu akan daidai.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, wa annal masajida lillah, ai wa auha ila annal masajida muktasatun billahi lasil asnam. An yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai shi su masallatai abin keɓewa ne ga Allah, lastu lil asnam, bai zamo za a shigar da wani abun bauta na gunki ko wani abun bauta a cikin masallaci ba, keɓantacce ne ga Allah. Fala tad'u ma Allahi ahada, ai la tadlibu aun fima la yaqdiru alayhi illa Allah min ahadin min khalqihi ka'inan man kana, fa innal du'a ibadatu. Cewa ba za a nemi wani taimako a cikin abin da bai da ikon ya kare kansa ba, ba za a nemi taimako ga wani abu ko wani mutum ko wata halitta. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ba a neman taimako min ahadin, daga wani ɗaya, min kalkihi, daga halittunsa, kayan ma kana, kamar yadda ya kasance. Fa inna du'a ibadatun, domin ita addu'a ibada ce. Masallaci na Allah ne kuma shi kaɗai ne ake ambato a ciki, ba a roƙon wani abu daban a cikin masallaci. Allah ka datar da mu. Yawwa, malam mai Allah ya ce.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Na'am. Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce, wa annahu lamma qama Abdullahi, ai wa huwa nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da ya miƙe yana bauta ga Allah, ai yad'u Allah wa ya'buduhu. A lokacin da ya miƙe shine yana sallah, yana roƙon Allah, yana kiran Allah, kuma yana bautata masa. Wa zalika bi badani nakalati kama taqaddama. Kadu ai kadal jinni yakununa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam libada mutarakimaini min azda hamahum alaihi lisami wa Qur'an minhu. A inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yana karanta Alqur'ani, wannan aljanun suka zo suka kewaye shi, suna masu sauraron Alqur'ani a cikin sallarsa ta asuba kenan.
Yana sauraron karatun manzon Allah.
Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.